بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma musulmi, barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar. Yau muna 26 ga watan Jumadal Akhira, wata na shida a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan ɗaya shekara ta 2022 miladiyar Isa dan Maryam alaihi wassalam. Domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka da ke unguwar Alɗan Tsoho, gidan Alhaji Baba Ahmad Isa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Muna neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa akan karanta Alkur'anin daidai da fassara shi daidai da kuma aikata daidai. Idan mun manta ba dai, a jerin darussa wannan shine darasi na 54, kuma mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 176, faɗin Allah ta'ala: zalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Yau da izinin Allah za mu tashi ne akan faɗin Allah ta'ala laysa birru, aya ta 177. Kafin Allah mai fara karatu, don tunatar da mu, nan shine kusan farko na rabin wannan sura mai albarka. Misali, idan muka kwatanta daga farkon sura zuwa nan, kamar shine rabin sura kenan. Kuma rabin da ya gabata duka yana da alaka ne da usulul din, da kuma in muka ce usulul din shine dukkanin rukunan imani baki ɗaya, da kuma wasu abubuwa wanda suke na Banu Isra'il, miyagun ɗabi'u su suka kasance suna aikatawa. To wannan rabin da za mu shiga cikin shi yau daga faɗin Allah ta'ala laysal birra, shi yana da alaƙa ne da hukunce-hukunce na shari'a, wanda kenan idan muka ɗauka wancan usul ne, wannan kuma sai mu ce kenan al-ahkamun tashri'iyya al-far'iyya, wanda reshe ne daga wancan usul kenan. Kenan za mu fuskantakar munasabar da ta sa bayan Allah ta'ala ya yi bayani akan ayoyin da suka gabata cewa Ahlul kitabi suna saɓani, saɓani wanda yake mai girma, wanda ta sanadiyar wannan sabanin suka kasance cikin saɓani wanda yake mai nisa ko bata mai nisa. To za mu ji daga cikin sababin wannan abin da ya sa suka bata akwai kuma al'amar alƙibla, wanda shi ne za mu karanta yau, saboda sun kusa ciki, sun yi inkari lokacin da aka juyar da al'ummar musulmi daga Baitul Maqdis zuwa ga ɗakin Ka'aba. Sun yi ta yawan kace na ce, suna ta maganganu da yawa, wanda Yahudawa suke ganin alƙibla su tafi, Nasarawa suke ganin alƙibla su ita ce ta yi, suna ganin kamar shari'a gaba ɗaya ta takaita akan me, akan abin da yake sha'anin alƙibla. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayyana musu martani a wannan aya, ya bayyana mana ibada ta tabbas, wanda ita ce ibada, ba shi ba ne al'amarin sallah kadai ko kuma fuskanta alƙibla a ba gabas baya ko kuma a fuskance ta, sai dai biyayya ce ga Allah da kuma kwatanta umarnin Allah da imani wanda yake tabbatacce. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba aikin da'a ba ne kadai ku fuskantar da huskokinku a cikin sallah ku kalli gabas ko kuma ku kalli yamma. Wanda kamar yadda muka buɗe da mukaddima, raddi ne akan Yahudawa da Nasarawa ta yadda suka raya wannan kadai shine aikin alkhairi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum. Ba aikin da'a ba ne kadai fuskantar alqibla, ku kalli Baitul Maqdis ko kuma ku kalli ɗakin Ka'aba, ma'ana a ba gabas gaba ko kuma a bata baya. Walakin albirra, sai dai aikin alkhairi kadai, man amana billahi, shi alkhairi diya da kullu wa'annan abubuwan gabaki ɗaya. Man amana billahi, wanda ya ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir, ya ba da gaskiya da ranar ƙarshe, ita ce yini wanda ke na ranar tashin alkiyama, wal mala'ikati, ya ba da gaskiya da mala'ikun Allah, wal kitabi, da littattafai. An ce kitab amma ana nufin al-kutub, saboda alce wanda take al-jinsiyya al-istighraqiyya. Wan nabiyina, ya ba da gaskiya da annabawa kakab baki ɗaya. Wa atal mala ala hubbihi, sannan ya bayar da dukiya a bisa kan yana santa, tare da yana kaunarta ya ɗauka ya ba da, ya ba suwa zawil qurba, ma'abuta kusanci da shi, su ne danginsa na wajen mahaifi da kuma danginsa na wajen mahaifiyarsa. Wal yatama, sannan ya ɗauki dukiyar nan tashi ya ba marayu. Wal masaki, ya ba talakawa wanda ba su da dukiya. Wabna sabili, ya ba wanda suke yan bulaguro, wanda suna cikin halin tafiya, guzuri ya yanke musu. Wasa'ilina, ya ba waɗanda suke masu nema, masu bara, masu tambaya, wanda suna daga cikin wanda shari'a ta ce su yi roƙon. To Allah ya ce dukkan wa'annan suna daga cikin albir. Wa fir riqabi, sannan ya ɗauki dukiyar ya ba wasu domin su fanso kawunansu. Bawa ne an rubuta masa fansa, mukatabi ne, ko kuma an ribace shi a wajen yaƙi, ya ba da dukiya domin a fanso shi a matsayin shi na musulmi. Wa aqama salata, ya tsayi da sallah. Wa ata zakata, ya bayar da zakka wanda take ta farilla, da kuma kenan duk abubuwan da aka yi bayani a baya sai zama zakka ta tsawi, sarka ta yau da gobe. Allah ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, su ne wanda suke masu cika alƙawalin su wanda suka yi, ma'ana alƙawali tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsakaninsu da sauran mutane. Wasabirina, su ne kuma waɗanda suke masu haƙuri fil ba'sa'i, a cikin halin tsananin talauci, haƙuri suke, ba sa kai kukan Allah wajen wani. Wadda ra'i, su ne masu haƙuri a yayin da aka jarrabe su da rashin lafiya. Wahinal ba'si, su ne masu haƙuri a yayin da aka shiga cikin tsananin yaƙi dan ɗaukar karmar Allah, ba sa gudu. Ula'ika, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'innan wanda aka siffanta su da wa'innan siffofi, allazina sadaqu, su ne waɗanda suka ba da gaskiya a cikin imaninsu da kuma da'awar ayyuka wanda suke na da'a, amma ba wanda suke magana alƙibla kawai ba. Wa ula'ika humul muttaqun, wa'annan kuma su ne wanda suke masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana wannan a taƙaice shine ɗaiɗaikun kalmomin, sai kuma mu dawo mu bibiyi abubuwan da malaman tafsiri suka faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum. Anan laisa, kamar dai da muka sani, fi'ili ne madi wanda yake jamid, baya da mudari'i kuma baya da amr. Laisa haka yake. Albir, za mu ga ana akwai kira'o'i guda biyu. Akwai kira'a laysal birra wanda Allah ma ya karanta da ita, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra.
Akwai kira'a laysal birru an tuwallu wujuhakum. Wannan dukkan su kuma kira'o'i ne wanda suke mutawatirai tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ce laisal birra kamar yadda Allah rama ya karanta, kenan albirra anan shine labari ne na laisa aka gabatar da shi. Kenan kira'a ta albirru, albirru kuma shine sunan laisa. Kamar yadda muka sani da kana da yan uwanta, wanda laisa tana cikin yan uwan kana, dukkan su suna rafa'anta suna kuma suna nasabantar labari. Kamar yadda za a ce kana Allahu gafuran, kenan albirru sai zama shine ismu laisa. An tuwallu wujuhakum, an kinnan da silatta cikin tawilin masdari kenan a matsayin khabar ne wanda yake da laisa. Kenan sai mu ce albirru shine ismu laisa, an tuwallu wujuhakum shine a matsayin khabaru laisa. Amma a kira'a da Allah ya karanta da ita albirra, kenan yanzu sai ya zama to shine labari ne wanda aka gabatar. An tuwallu wujuhakum sunan laisa ne wanda aka jinkirtar da shi. Da haka akwai kira'a ta Hafs kamar da Allah mai karanta da ita, da kira'ar Hamza, dukkansu suna karantawa laisal birra. Amma kira'a wadda take ta Imamu Nafi da Ibnu da dukkanin jamhur gabaki ɗaya suna karantawa laisal birru an tuwallu wujuhakum. Kenan Imamu Hafs da Imamu Hamza su ne suke karanta laisal birra. Da haka ma a nan malaman nahu sai suka kara wa juna ilimi, suka yi saɓani, shin wai a ka'ida a larabci labari ya kamata a gabatar ko kuma suna ne ya kamata a gabatar? Shine wanda Ibn Jinni ya ɗauko wannan matsala a cikin littafin shi na Al-Khasa'is, ya yi bayani filla filla game da wannan matsala, wanda bayanin ta zai iya ɗaukar lokaci ƙwarai mai yawa. Amma dai dukkan su sun tattauna, wasu ka ce a gabatar da labari, wasu ka ce a gabatar da suna. Kenan a nan ai ba wai fuskantar alƙibla kaɗai ba shi ba ne alkhairi. A ce kawai ka sa gaba ka dubi gabas, musulmi ne kai kana sallah, ba shi kaɗai ba ne alkhairi. Sai dai mu sani fuskantar alƙibla ɗaya ne daga cikin ayyuka wanda suke na albir. Kenan menene albirru, cikakken albirru? Shi yasa malamai suka ce idan aka ce albirru ismun jami'un li jami'i ta'ati wa amalil khair, suna ne wanda yake ya shafi dukkanin ayyukan da'a ga baki ne. Duk abin da za a bauta ma Allah da shi abi Allah, sunan shi albirru. Duk aikin da za a aikata na alkhairi yana cikin kalkashin albirru. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walakinnal birra. Shi ma anan muna da kira'a guda biyu, akwai walakinnal birra, akwai kuma walakinil birru. Imamu Nafi da Ibnu Amir suna karanta walakinil birru, amma jamhur gaba ɗaya suna karanta walakinnal birra. Anan Imamu Suyuti ya kawo ta kira'a wanda kira'a ce shadda, an karanta walakinnal barra. Barra kenan anan abinda ake nufi ai albar, wanda albar shine wanda yake mai biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kenan dai tana ƙara fassara mana, duk da cewa kira'a ce shaza, amma tana ƙara fassara mana kira'a wanda take mutawatira. Kenan da haka dai albirrul kamil, cikakken da'a ga Allah subhanahu wataala, shine man amana billahi, wanda ya bada gaskiya da Allah subhanahu wataala, wal yawmil akhir, ya bada gaskiya da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littattafai, wan nabiyina, da annaba baki ɗaya. Anan al-imanu billah, kun ga dai an zana mana rukunin imani guda shida, wanda na shidan yana can zamu zo kan shi, wanda yana cikin Suratul Qamar, faɗin Allah ta'ala: inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Amma imani da Allah a dunkule, abinda ake ne ka yarda akwai Allah, tunda akwai masu ake da basu ma yarda akwai Allah. Ka yarda akwai Allah subhanahu wa ta'ala, ka yarda da rububiyya Allah. Rububiyya Allah, Allah shi ke mallakar kowa, shi ya halicci kowa, shi yake azurta kowa, shi yake raya kowa, kuma shi yake kashe kowa subhanahu wa ta'ala. Sannan ka yarda da cewa Allah a matsayin shi na ilahantakarsa, ma'ana shi kadai ne abin da ya cancanta a bauta ba. Duk abin da aka bauta ba wanda ba shi ba, to bai cancanta a yi masa da'a ba. A matsayin shi na al'ilah, wanda dama kaga wancan na farko ai duk gaba ɗaya kafin sun yarda da shi, amma a mai da Allah shi kadai ne abin bauta, dama nan ne aka yi saɓani. To da haka wajibi ne ka yarda da Allah subhanahu wataala shi kadai ne abin bauta. Duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba, bai cancanta a yi masa bauta ba. Sannan ka yarda ka tabbatar masa sunaye da sifofi wanda ya tabbatar ma kansa ko a cikin Alkur'ani ko kuma wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mashi da shi a cikin sunna wanda take ingantacciya.
Wannan shine imani da Allah subhanahu wataala a dunkule. Kada kai hada shi, kada ka hada bautar Allah subhanahu wataala da wani abu daban, kada kai shirka. Wal yawmil akhir, na biyu shine ba da gaskiya da ranar ƙarshe, juma'a da ba Asabar bayan ta, yinin da in ya zo babu wani ne bayan shi, kwanakin kwanuka da wannan ranar ta zo su ma kwanukan kwanan su ya kare. Wannan kuma ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya halitta to ya samu lokacin ƙarshe. Akan ka'ida a wannan doron ƙasa komai zai kare. Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu yana da gwalgwado, ai haddin la yatajawazu, ma'ana iyaka wannan da an zo wannan lokaci wannan abu shikenan iyaka shi ta kare, kuma kowa lokacin da yake jira. Da aka goda mu a cikin mutane wanda ya tafi bai gaugawa ba, wanda kuma ya tsaya shi ma kuma bai yi jinkiri ba, kowa jira yake, kowa almautu babu wa kullun nasi dakhilu, kamar mutuwa ƙofa ce kowane mutum ko zai shige ta. Da haka wannan yini shine yawmul ba'as, rana wanda za a tada kowa daga cikin kabari, a yi hisabi, a yi sakamako, kowa a bashi abin da ya cancanta. To wannan wajibi ne mutum ya ba da gaskiya da ranar ƙarshe tare da dukkanin sharuɗan da suke da su. Akwai sharuɗa, akwai alamomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin hadisai ingantattu, wanda in mun gansu alama ce tashin alkiyama ya gabato. Akwai ƙananan alamomi, akwai manya-manyan alamomi. Ƙananan alamomi daga ciki akwai rashin riko da amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kun ga an ɗauke amana to alama ce tashin alkiyama ya gabato. To a yanzu kuma zaka ji sai wani sai wani. Dan babban abin da zai sa sai kana mu'amala da mutane, ga wani kana kyautata mai zato, amma sai ka bashi amana kuɗi sai ci. In ka bashi amana iyalin ka ya kula da su, kafin ka dawo ta banna ta faru. Ma'ana abubuwa ne daban-daban da yawan gine-gine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisi, hadisu Jibril, ya ce na daga cikin alamomin tashin alkiyama mutanen da suke zaman daji su dawo cikin birane suna manya-manyan gininnika, kowa yana alfahari da manya-manyan gini. Da kuma daga cikin wayannan alamomi manzo Allah ya ce adadin mata zai fi maza yawa, har za a kai lokacin da sai an samu mace 40 tana bin bayan namiji ɗaya. Idan ya tsaya kuma za su hallaka shi ne, saboda ba zai iya biya musu buƙata ba. Yana daga cikin wayannan ƙananan alamomi turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hijiran manzon Allah da yayi daga Makka zuwa Madina. Dan manzon Allah da kanshi ya faɗa a cikin hadisi ya ce bu'istu ana wasa'atu ka hatayn, an turo da ni da tashin alkiyama kamar haka. Sai manzon Allah ya nuni da as-sababa wal wusta, ma'ana wannan abu kawai shine abin da ya saura har yanzu muke cikin shi, sallallahu alaihi wasallam. To da kuma alamomi wanda suke manya manya. Daga cikin wayannan manya manyan alamomi akwai rana ta huɗu daga mafaɗanta, akwai kulle ƙofar tuba, akwai bayyanar Dajjal wanda mun yi dogon bayani akan shi kwanan baya cikin karatu, akwai bayyanar Mahadi, akwai sabkowa Annabi Isa alaihi salatu wassalam domin gyara duniya bayan Dajjal ya zo ya rikita ta ya bata ta. Da alamomi daban-daban wanda dukkaninsu sun inganta a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati, da kuma ba da gaskiya da mala'iku. Mala'iku wasu bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce su daga haske, ba sa ci, ba sa sha, ba sa yin aure, kuma yawa gare su ba wanda ya san adadin su sai Allah. Kuma su ma a cikin su wasu sun fi wasu girma, wasu sun fi wasu adadin fuka-fukai, kamar yadda aya alqur'ani ta nuna mana. Alhamdulillah fatir samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Allah subhanahu wa ta'ala godiya ta tabbata gare shi wanda ya kage halitta sammai bakwai da kasai bakwai, wanda shine ya halicci mala'iku ya sanya su ma'abuta fuka-fukai, wasu suna da biyu, wasu suna da uku uku, wasu suna da huɗu. Yazidu fil khalqi ma yasha wa inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma su ba a siffanta su da cewa su mata ne ko kuma maza ne, su mala'iku dukkan su jinsi ɗaya ne, ba kamar mutane suke ba. Kaga mu a cikin mu akwai maza akwai mata, amma su jinsi guda ɗaya ne, kuma ba a siffanta su da mata, ba a siffanta su da maza, kawai dai halitta ne na Allah subhanahu wataala. Sannan ba sa saba ma Allah cikin duk abin da ya ce su yi, aikin su kawai ibada, ba kamar dan adam ba, wata ran yayi sabo, wata ran yayi ayyukan da'a. Su Allah ya ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna, ba sa rigai Allah da wani abu, ba a ce ba su yi ba sa yi, in aka ce kar su yi kuma ba sa yi. Su aikin su kawai ibada ne, yusabbihuna layla wan nahara la yafturun, aikin su kawai ibada suke dare da rana. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari a cikin hadisi, Yace akwai albaitul ma'mur, kamar yadda muke da ɗakin Ka'aba a duniya a ƙasa, akwai wani ɗaki da ake kira da suna ɗakin da ake raya shi da bauta, shine Baitul Ma'mur, wanda duk kullun ta Allah, manzo Allah ya ce mala'ika 70,000 suke shiga shi. Sannan wanda suka shiga ran farko har yau su sake komawa, kullum wasu sabbi ne suke ta shiga, kullum wasu sabbi ne suke ta shiga. Kaga wannan ke nuna mana lalle mala'iku suna da yawa. Shi yasa wata manzo Allah yana zaune a fadarsa, yana tare da sahabbai, sai ya ce musu aqatis sama, sama ta yi kara. Annabi ya ce sama ta yi kara. Ya ce wa hukka laha an ta itta, ya cancanta daga sama ta yi kara, saboda ma fiha mawdi'u arba'in, ba gurin da zaka sa dan yatsan ka guda huɗu ko ka sa goshinka face sai ka samu a gurin akwai mala'ikan da ke tsaye yana ibada ko yana ruku ko yana sujada. Haka adadin su yake, adadi mai yawa. Dan haka Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa ma hiya illa zikra lil bashar. Sannan imani da mala'iku kala biyu ne. Akwai imani da mala'iku a dunkule, shine jumlatan. Akwai imani da mala'iku tafsilan. Kenan jumlatan shine kamar yadda muka faɗi, wasu bayi ne na Allah, Allah ya halicce su daga haske, ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, ga irin abubuwan da suke da shi. Ka yarda dukkan su halitta ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Tafsilan kuma sai mu koma Alqur'ani da sunna, wanda aka ba mu labarin shi aka ce mala'ika wani sunan shi kaza a ayar Qur'ani, sunan shi kaza a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aiki iri kaza yake yi, to duka san shi da wannan ne dai gurgurdan iyawarka. Amma babu ijtihadi a ciki, ka kakalo wani suna ka ce ai wannan sunan mala'ika wani ne, ba ijtihadi a cikin wannan. Kenan dukkan su tauqifiyya ne, tsayayyu ne, iya inda aka tsaya nan mutum zai tsaya. Da haka kamar mala'ika Jibril da Allah ya sanya shi aminul wahayi, shi ke kawo wahayi zuwa ga annabawa. Kamar Mika'il, shi Allah ya ba tsaron taskar ruwan sama, shi ke kula da ruwan sama ɗigo nawa yadda su a ƙasa, sannan shi ke kula da fitar da tsirrai. Kamar mala'ika Israfil, shi zai kusa kowa ya mutu, shi zai kusa kuma kowa ya tashi, kuma yana nan annabi ya ce yana riƙe da kahon, kawai abin da yake jira a bashi umarni. Da haka abin baya nesa baya kusa. Sannan kuma akwai malakul maut, wanda galibi muka fi sanin shi da me? Azra'ilu. Amma Azra'ilu bai tabbata ba a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan suna. A Qur'ani ma Allah ya kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Da haka sunan shi ne malakul maut. Wannan shine sunan shi. Shi kuma aikin shi karɓar rayuka da shi da rundunonin da suke kama masa. Sai Malik mai kula da taskar wuta. Allah ya ce wa nadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuka qala innakum makisuna. Yan wuta ne, yan wuta ta yi wuta, za su kira Malik su ce Allah ya kashe mu. Kaga mutum yana neman mutuwa da kanshi, nan dai za ku zauna, nan za ku dawo. Malakad ji'nakum bil haqqi wa aktsarukum lil haqqi karihuna. Ai gaskiya ta zo ku yaki da ita ba. Akwai mala'ika Ridwan, wanda shi kuma mala'ika ne wanda yake mai gadin aljanna. Ridwan kaga kenan siga ce mata mubalaga, ma'ana yardaddan Allah subhanahu wataala, kamar da zuwa cikin hadisi ingantacce, mala'ika Ridwan shi ke gadin, shi ke tsaron aljanna. Akwai Munkar da Nakir, su ma sunansu ya tabbata a sunna. Abubakar ibn Abi Shayba ya kawo a cikin musannaf nashi, amma ba wanda za mu kama sunan shi sai ba ce abin da muka ya tabbata cikin Alkur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me yasa? Kar mu je mu yi magana game da Allah subhanahu wataala da ba mu da ilimi akan haka. Allah kuma ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka yadda ka faɗa abin da baka sani, amma ka gani a Qur'ani, ka gani a sunna, to sai ka ba da labari. To kun ga duka wannan bayanin da ake, dukka imani, wannan shine imani da mala'iku tafsilan, ma'ana ka san wani, ka san aikin shi. Allah ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi, da kuma littattafai. Anan alkitab an kawo shi mufrad, amma yana da alkutub, dukkan littattafai da Allah subhanahu wataala ya turo annabawansa. Saboda alkin aljinsiya ce, aka ce altajinsi kama al-insan, ga kowa ya shiga ciki kenan. Kamar alhamdu, duk yaban da za ma Allah ya shiga ciki. Ita ce ake kira da suna al-istighraqiyya, wanda ta durmiye komai da komai ciki. Ana ne dukkan littattafai al-kutubu samawiyya wanda Allah subhanahu wataala ya turo. Wannan kuma akwai shi a cikin Alqur'ani gurare daban-daban, kamar faɗin Allah ta'ala, kun ga da ya ce ni awi tifli, can da ake bayanin wanda za su shiga gidaje da wanda bai dace ba, aka ce awi tifli alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. Kun ga tifl aka ce, amma aka ce ni allazina, saboda alki ce wanda take aljinsiyya kenan, da haka ma'anar ta jam'i ne, sai aka kawo allazina bayan haka. Da haka dai dukkanin littattafai yake ne baki ɗaya.
To shi ma kuma imani da littattafan Allah kashi biyu ne, kamar imani ne da mala'iku. Akwai imani da su a dunkule, mu yarda dukkanin kowane annabi Allah subhanahu wataala ya bashi littafi, amma ba lalle ba ne bai zama mun san sunayen littattafan. Ko kuma imani da su tafsirai. Imani da su a dunkule shine kowane annabi Allah ya bashi littafi. Sai a tambaye ka me dalilin ka, ka ce Allah ya faɗi a cikin suratul Baqara, kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba. Anan alkitab yani alkutub. Kenan babu wani annabi face ya zo da me? Face ya zo da littafi. To amma ba kowane annabi ba ne aka ambaci sunan littafin shi, amma akwai wanda aka ambata. Misali kamar Annabi Ibrahim yana da suhufi Ibrahim, ya zo a Qur'ani, ya zo a cikin hadisi. Kamar Annabi Dawud yana da Zabura, Az-Zabur ta Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Akwai At-Taura ta Annabi Musa, akwai Injila ta Annabi Isa, akwai Al-Qur'an na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma sauran annabawa kamar farkon manzanni shine wa Annabi Nuhu, kama Annabi Shu'aib, kama Annabi Hudu, kama Annabi Salih, sai mace dukkan su suna da littattafai, amma ba mu san sunan littattafan su. Saboda me? Bai zo a cikin Alqur'ani ba, bai zo a cikin sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ba wuri ba ne wanda yake na ijtihadi da wani malami zai yi ijtihadi ya kawo. Dan haka hatta da wasu sunaye da za su tabbata a cikin Isra'iliyat sai mutum ya hankali. Allah ya ce wan nabiyina da kuma annabawa. Za mu ga an ambata annabawa ba ambata manzanni ba. Me yasa aka ce annabawa? Saboda in aka ce war rusul, ba kowane annabi ba ne yake manzo, amma mutum baya zama manzo dole sai ya zama me? Sai ya zama annabi. Ƙarin garin ne. Ba yadda za mutum ya zama malami dole sai ya zama me? Sai ya zama ɗalibi. Ba yadda za mutum ya zama babba dole sai ya zama me? Yaro, sannan sai ya taso. Kenan kaga aka ce annabi ne, dukkanin annabawa sun shigo baki ɗaya. Amma ƙarin garad ne, ƙarin daraja ne. Bayan mutum yana annabi sai kuma a ƙara mai daraja, sai kuma me? Sai kuma manzo. Shi yasa annabawa wasu ka ce nawa ne, aka ce ba wanda ya san adadin su sai Allah. Wasu kuma suke cewa 100,000 ne da 20,000 da 4,000. Amma manzannin kuma 300 ne da 13. Kenan annabawan suna da yawa, amma kowane annabi, kenan nan annabawa da manzanni baki ɗaya, kowane annabi shi ma Allah subhanahu wataala babu wata al'umma ba ce sai da turo mata ne, sai da turo mata annabi. Shi ma wani zai iya tsara kai ce ba shi dalili, sai ka ce Allah da kanshi ya faɗi a Qur'ani, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce babu wata al'umma ba ce sai da muka turo mata mai galgadi, manzo ne, amma ba lalle ba ne ya zama mun san sunan shi. Saboda annabawan da aka faɗe su a cikin Alqur'ani ai gaba ɗaya ma annabi 25, wanda gashi na a cikin suratul An'am an faɗi guda 18 ko cikin wa tilka hujjatuna atina ha Ibrahim ala qaumi. A wannan ayoyin guda uku ne ko nawa cikin wannan ayoyin na suratul An'am an ambata annabi guda 18. Kenan sauran guda bakwai din kuma sai ka ɗauko su a gurin da ba wannan. Saboda muna son mu kare tafsirin ayat kafin lokacin isa ta kare da hemza na su baki ɗaya. Kenan ala kulli halin dai, amma nan an taƙaice maka, a nan zaka samu guda 18, guda bakwai din kuma ba su da wahalar nema. Kenan shi ma kuma annabawa ba ijtihadi a ciki, ma'ana wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya ambata mana sunan shi annabi wane, to sai mu faɗa. Amma wanda ba faɗi ba irin na Isra'iliyat misali, sunaye da dama da ake kawo, to akwai hatsarin cikin mutum yayi ka amfani, saboda ko da ya tabbata annabi ne, shin ya tabbata sunna wannan shine sunan shi? To shine abin da ya kamata mutum ya kiyaye. Allah ne ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga nan an zana rukunin imani guda nawa? Guda biyar. Al-iman billah, al-iman bil yawmil akhir, al-iman bil malaika, al-iman bil kitab, ma'ana bil kutub, sai al-iman bi madha? Bin nabiyyin. Na shidda sai ka ɗauko shi a cikin suratul Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamin bil basar. Allah ce kowane al'amari mun halice shi da kaddara. To shi kuma matakan kaddara kamar yadda ya tabbata sunna guda huɗu ne. Dole ka yarda Allah subhanahu wataala ya san komai, kuma ya kaddara komai, kuma ya san kaka zai kasance a lokacin da zai kasance. Wannan wajibi ne kowane musulmi ya yarda wannan. Sannan ka yarda Allah ya rubuce komai, duk abin da ka ganin yana faruwa rubutacce ne a wajen Allah. Sannan baya kasancewa sai in Allah ya yarda. Ba wani abin da ke gudana a cikin mulkin Allah sai abin da Allah ya yarda shi. Sannan kuma lokacin da zai faru, ta kaka zai faru, ganyen maina ne zai faɗo, zai faɗo ne a birgice, zai faɗo ne a daidai, wani ɗan abu ne a cikin duhun ƙasa ko a cikin teku, duka Allah ya san yaya ne zai juya lokacin da zai juya, subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan kuma kaga sabanin me aikin dan adam ba zai yi kasance haka ba.
Yanzu kaddara masallacin nan gina shi akai. A lokacin da za a gina shi, kaga an zo an zana, an yi ɗauki plan ɗin ginin masallacin. To a lokacin da za a yi, akwai canje-canje da bayan an gama masallacin ma gaban mu aka yi. Kila misali an yi niyya da za a yi ƙofa a nan, sai a canza. Kar kuma ta daidai ne inda kuke ina ƙofa ce ko, amma kaga da aka zo daga baya sai aka canza wannan ƙofa. Sannan nan da akwai wata ƙofa kuma ita ma daga baya aka canza ta. To shi aikin dan adam an zo wajen gudanar da shi, inda da ake so a yi taga sai a canza, inda da ake buƙata a yi wani abu daga baya sai a ce ya kamata ya abu kaza. Amma shi Allah subhanahu to dan haka kaddara ita kuma malamai suka ce kashi biyu ce. Akwai kaddara wadda take kauniya, akwai kaddara wadda take shar'iyya. Kaddara wadda take kauniya galibi ita ce abin da mu muke kafa hujja da ita. Ma'ana mutum sai ya je aikata abin da ya ga dama, da an yi magana sai ya ce Allah ne ya kaddara. Wanda ma in ya ga dama ya je ya sabo, in an yi magana sai sai bi sai Allah ne ya kaddara. Ai kaddara ce daga Allah subhanahu wataala. Amma fa tare da haka ba zai yarda ya je aikata wani abu ba. Misali ka ce min tsaya a tsakiyar hanya a lokacin da safe ne, ƙarfe 8 misali, ko ƙarfe 8 saura, mutane suna zuwa wajen aiki. In Allah ya ga dama ko ka kwanta akan a tsakiyar hanya, in Allah ya kaddara za a taka ka, in bai kaddara ba za a taka ka ba, zai yarda. Hawa bai ni hawa uku, ka kama ɗauki da yawa, duro kawai ka faɗo, in Allah ya ga dama ya kaddara za ka kare, in bai kaddara ba za ka kare, ba zai yarda da wannan ba. Amma sai mutum ya je shakkenci shi sai ce Allah ne ya kaddara. To shi yasa kaddara kauniya ba ita bace abin da ya kamata mu kafa hujja da ita. Bayan Allah ya kaddara kaddara kauniya, me kauniya? Kasantuwar duniya ne da za ta gudana. Allah ya kaddara komai, ya zana duk abin da zai faru baki ɗaya, amma sai zo kuma ya kaddara kaddara shar'iyya. Kaddara shar'iyya shine sai zo a cikin Alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne. To mu za mu yi amfani ne da wannan kaddara wadda take a shar'iyya. Dan haka misali mutum ya je ya zane ce Allah ya kaddara, ko ya sata, ko ya sha giya, ko ya aikata wani sabo, sai mu ce mu dawo a cikin Alqur'ani, shin Allah ya ce ya yarda ya zina, ya yarda ya sata, ya yarda a sha giya? Annabi mai Allah ya ce mashi? Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah baya umarni da alfasha. So kuke ku faɗi game da Allah abin da Allah bai faɗa ba, abin da ba ku sani ba. Yanzu da haka kaddara shari'a ita ce kamata kuma a mu'amalanci duk wanda ya kafa hujja da kaddara kauniya, sai a nuna mai kaddara ta shari'a, ma'ana a shari'a abu bai halitta ba. Da haka yana cikin wani abu, wani hukunci mai ban kai, lokacin da aka zo wajen Umar ɗan Khattab, barawo ne aka kama yayi sata, ka huɗu batun wancan lokacin, sai aka kawo shi gaban Umar ɗan Khattab, za a tsaida mashi hukunci. Sai Umar ya tambaye shi, kai me yasa ka je kai sata? Sai ce eh wallahi kaddara ce. Sai ce kaddara ce ta saka dai. Sai ce to mu kuma wannan kaddara ita ta sa za mu yanke maka hannu, mu ma Allah ya kaddara ko mu yanke maka hannu. Mana kaddara ta sa kai sata, Allah da ya kaddara kai sata kuma shi ya kaddara me yanke maka hannu. Haka shikenan, ai kaddara da kaddara ko kenan. Da haka kaddara shar'iyya ita ce koyaushe ka bata kafa ma mutumin da yake kafa hujja da kaddara kauniya, sai a nuna mai to ai a shari'a ga abin da aka ci. To duka wannan abubuwan da muke zanawa yana cikin albir. Wayannan abubuwan da Allah ya zana baki ɗaya, rukunan imanin nan guda shida, dukkan su suna cikin albir. Bar ma su ne tushe ko gimshiki a cikin albir. Saboda duk wanda bai raba da ɗaya daga cikin wayannan abubuwan guda shida, to babu wani aikin ibada da zai yi a karɓa. Kowace ibada ya ba za a karɓa, saboda su imani ne, rukunan imani ne baki ɗaya. Su ne usul wanda babu saɓani a cikin su a wajen dukkanin Ahlus Sunnah wal jama'a. Babu saɓani a wannan a wajen sunayen da muka kirkira, ma'ana dai a dukkanin wajen musulmi baki ɗaya. In ka ga dama ka ce da dan izala da dan dariƙa da dan gargajiya, kowa ya yarda da rukunan imani ne guda shida, babu saɓani a cikin su. Da kaga wani ya saba, to baya cikin jerin layin musulmi. To kaga duka kuma abubuwan da ake zana menene? Imani ne. Shi kuma kullun ayoyin suke cewa innal ladina amanu wa amilus salihati, to sai a zana mana kuma aiki. To dan haka dangane da aiki kuma wanda yake na ƙwarai shi ne sai Allah ya ce wa at walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, sai ce mi wa atal mala. Yanzu kuma an zo magana aiki. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiya ya ba da akan yana so, ya ba wa zawil qurba, ma abuta kusanci. Kaga asalin magana a ce wa atal mala zawil qurba, ya ɗauki dukiya ya ba ma abuta kusanci, sai aka kawo ala hubbihi tsakiya, wanda jumla ce wanda take mutarida, ma'ana an bujurto da ita ne, jarun majrurikin da aka kawo bainal amil wal ma'mul. Kenan asali wa atal mala zawil qurba, kamar yadda za ka irin wannan da dama a cikin ayyukan Allah yana kawo shi, man amila salihan min zakarin aw unsa. Misali kaga yanzu wannan ai sharadi ne ko?
Jawabi sharti shine ne falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, amma sai Allah ya ce ni wa huwa mu'minun. Kaga wa huwa mu'minun kinna jumla ce mu'tarida. To da haka anan an kawo kaga wa huwa mu'minun tsakanin sharadi da jawabu sharti. To duka irin wannan saƙon da ake so a nuna mana ciki shine bayan da dukiyar ba zai yiwu ba mutum ya bada dukiya ya samu lada sai ya bada ne, sai ya bada abin da yake so. Ka ɗauki gurɓataccen abu ka bada, to ba za ka samu lada ba. Ka ɗauki kayan ka wanda suka rididdige suka yi faci, an bamke can an bamke can, ka ce shi zaka ba Allah, to kaga Allah ba zai karɓa. Wa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. A zo ana neman a bada sadaka, mara ƙarfi ya ɗauki $5 ya bada, $10 ya bada, kai da kake da kuɗi mai yawa sai ka ɗauki kuɗin wani abu kuma ɗan kaɗan sai ka bada, ko ka ce da wannan kake so Allah ya baka aljanna. Haka abinci sai wanda ya